Taslim kashi na 31. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Taslim. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda ji yayi kamar ma ya je rarrashe ta, har ya miƙe ya tuna abin da ta yi mishi, komawa ya yi kwanta tare da jan tsaki a bayyane. A littafin da gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Da gudu Taslim ta ƙarasa ɗakinta, ta faɗa kan gado, ta rushe da uban kuka tana salati, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Na shiga uku, na lalace ni Taslim, yaushe zan ji daɗin rayuwata? Yaushe zan ji daɗin da kowace mace ke ji a rayuwarta? Mai ƙaunata ma ya juya min baya. Ya Allah, ka dube ni da idon rahamarka, ka jibance ni a cikin lamuranka. A cikin lamurana, na san na yi kuskure a rayuwata, na kuma yi nadamar abin da na yi. Ya Allah, ka yafe min, na san abin da na aikata shi ke bibiyata. Yanzu wanda nake tunanin ya yarda da ni ma yana ƙaunata ya juya min baya. Allah, kai ka jarabce ni, dan na san kowane bawa da irin jarabtawarsa. Ya Allah, zuciyata ta yi rauni, ka taimaka min in cinye wannan jarabawar, ka bani ikon haƙuri da juriya a cikinsa. Ranar da na tare a gidan mijina na fara fuskantar baƙin ciki a madadin farin ciki. Ya Allah, kai ne maji roƙon bawansa. Ya Allah, kai sami'un du'a ne, ka amsa min addu'ata." Ta faɗa tana fashewa da kuka mai cin rai. Wayarta ne fara ringing, tana daga kwance ta kasa tashi ma, haka ma yayi ta ringing ma bata ɗaga ba. Elbrahim kuwa da bacci ya fara ɗaukar sa, wayarsa da ke side bed ne ya fara ringing, ya ɗauka ya ga Fatima ke kira. In ɗagawa yayi, sai da ya ga mata kuma kira sannan ya ɗaga. Sallama ta yi mishi ya amsa. "Yaya Kamal, ina kwana? Lafiya lau, ya su Umma? Suna nan ƙalau, ya gajiyar jiya? Ai ku ne da gajiya, shi yasa ma na kira ka in gaishe ku. Ina ta kiran Anti Taslima bata ɗaga ba, tana ina ne?" "Bacci take yi." "Allah sarki antina, gajiya ce ta sa ta koma bacci. Amma a gida in ta yi sallar asuba ba ta komawa bacci. In ta tashi ka ce na kira in gaishe ta, dama missing ɗinta nake da na ga hijabinta, dan jiya ma uwar haka muna tare da ita iwar haka." Fatima ta faɗa kamar ma za ta yi kuka. "Zan gaya mata insha Allah, in ta farka za ta kira ki." "To yaya Kamal, na gode. Yawa ki gaida su Abba ko?" Ya kashe wayarsa. Yana tunanin me ya hana Taslim ɗaga wayar Fatima, ko sana'ar da take yi na kuka. Taɓe baki yayi, ita ta sani, dan koma menene ita ta ja makanta. Ya koma ya ci gaba da baccinsa. Taslim kuwa sai da ta yi awa ɗaya tana kuka. Sannan ta miƙe ta shiga banɗaki ta yi wanka, ta fito ta zura doguwar riga, ta ɗauko magani a jakarta ta sha. Dan ma kanta kamar ma ya faɗo saboda ciwon kan da yake mata. Bayan ta sha magani, Ƙur'ani ta ɗauko ta fara karantawa, tana karantawa a hankali ta ji zuciyarta yana ta yi mata sanyi a hankali. Ƙarfe 10 daidai Yusra ta hau sama ta turo ƙofar falon haɗi da sallama a bakinta. Elbrahim ya amsa mata sallama, yana zaune yana kallon tashar Sunna TV, yana sanye da jan riga da baƙin wando. Zuba mata idanuwa ya har ta ƙaraso ta ajiye ƙaton tare da ke hannunta, sanye take da wata atamfa brown da baƙi, an yi mishi ɗinkin doguwar riga. Don Yusra tana son ɗinkin doguwar riga, ta kashe ɗauri sosai. Ba wani makeup ta yi mai kyau ba, amma ta yi kyau. Kusa da shi da ta je ta tsuguna ta gaishe shi, amsawa yana ta murmushi ya riƙo hannuwanta. Da sauri ta kalle shi, ta kalli ƙofar ɗakin Taslim, ta fara ƙoƙarin ƙwace hannuwanta. Dariya yayi dan ya san tsoro take ji kar Taslim ta fito ta ganta yana riƙe da ita. Cika ta yayi, ta yi sauri ta miƙe, "Yaya, Anti Taslim bata tashi ba ne? Ina ga fa bata tashi ba, je ki duba ki gani ko ta tashi." Ɗakin Taslim ta nufa, ta tura ƙofar haɗi da sallama. Amsawa Taslim ta yi tana murmushi, ta rufe Alƙur'ani mai girma. "Anti Taslim, ina kwana?" Ta faɗa tana ɗan rusunawa. "Lafiya lau Yusra, ya gajiyar biki?" "Ba wani gajiya anti, ai ke ce da gajiya. Anti Taslim, ga breakfast nan na kawo mana." "To Yusra, kin kyauta, ga ni nan fitowa, bari na yi wanka." "To anti, a fito lafiya." Ta juya ta bar ɗakin. Taslim ji ta Yusra na ƙara burge ta, dan duk abun da suka yi jiya tana jin su. A nan ta ƙara ganin mutuncin Yusra sosai. Miƙewa ta yi ta shirya da wani material baƙi mai adon ja, an yi mishi ɗinkin riga da skirt. Ta yana jan mayafi a kanta, wet lips kawai da ya ta sa, ba ta yi wani kwalliya ba. Ta fesa turare, ta shafa na shafawa, ta fito.
Dan alƙawari ta yi ba za ta taɓa bari Yusra ta san suna faɗa da Ibrahim ba. Fitowa ta yi ta nufi falonta, a nan ta ga Yusra a zaune a ƙasa ta tunƙushe ƙafarta. Ibrahim akan kujera yana zaune yana jin Yusra da hira. Sallama ta yi suka amsa gaba ɗaya suka juya suna kallon ta. Ita ma zama ta a ƙasa tana gaida Ibrahim, amsawa yayi da murmushi akan fuskarsa. "Heartbeat, sai yanzu kika tashi?" Kallonsa ta yi da sauri suka da idanuwa tana mamakin sunan da ya kira ta da shi. Sun koyar da kanta ta yi ta ce, "Na daɗe da tashi. Matso to mu yi breakfast," ya faɗa yana saukowa daga kan kujera. "Yusra, buɗe buɗe kulolin nan." Yusra ta buɗe kuloli ta zuba musu dankali da ƙwai a plate ɗaya. Ta sa musu fork guda uku. Ta zuba musu farfesun rago ta haɗa musu tea. Ta ce, "To bismillah ku fara ci ko nan muku ɗore," ya faɗa yana ɗaukan fork. A tare suka saka hannuwa suka fara ci. Elbaram ya rinka satar kallon Taslim, haka kawai da ya ji tausayinta ya biya lulluɓe shi. Tana nan ita kaɗai. Idanta kawai ya gani ya san ta ci kuka ta ƙoshi. A haka suka kammala breakfast ɗin. Yusra ta kwashe kuloli ta je ta yi waje. Taslim ita ma ta miƙe ta yi hanyar ɗakinta. "Taslim," Elbrahim ya kira ta, ta tsaya cak. "Fatima ta kira ni ɗazu ta ce wai ki kira ta. Tana ta kiran ki baki picking ba. Na ce mata to bacci kike, in kika tashi za ki kira ta." "To zan kira ta insha Allah." Ta nufi ɗakinta, bin bayan ta kawai yayi da kallo har ta shige. Lumshe idanuwa yayi yana jin sha'awarta sosai yana huda shi. Tana shiga ɗaki wayarta kawai ta ɗauka ta ga 5 miss call na Fatima. Zama ta a gefen gado ta kira ta. Bugu ɗaya ta ɗauka. "Antina, na yi missing ɗinki," Fatima ta ce da ƙarfi. "Ke, za ki fashe min dodon kunne ne?" Taslim ta faɗa. "Yauwa anti, dan Allah baki missing ɗina ba?" Na yi mana. Ina su Abba? Suna nan ƙalau. Ina Yusra? Tana nan ƙalau. Hope dai ba matsala. Babu Fatima. Dan Allah anti, idan da matsala kar ki ɓoye min, ba kya da sama da ni, bana da sama da ke. Wallahi sai nake ji a jikina kamar you are not happy. Hawaye ne ya zubo mata da ta ji mai Fatima ta ce. Ta daure ta yi mata magana. "I'm fine and happy, Fatima. Ba zan ɓoye miki ba in akwai damuwa, kawai dai ina missing ɗin gida ne." "Are you sure? Zan miki ƙarya ne wai?" "To shikenan antina, kar ki damu, zan zo nan da one week. Ki saki ranki kin ji?" Murmushi ta goge hawayen da ya zubo mata ta ce, "To shikenan sister, na gode, ki gaida min da su Umma. In na yi recharging zan kira su." "To shikenan antina, miss you." "Miss you too." Ta kashe wayar. Ta kwanta tana ta tunanin halin da take ciki domin ga baki ɗaya rayuwa ta zame mata wani kala. Ibrahim kuwa bayan ta shiga ɗaki tunani ta fara yi. A duniya ba shi da burin da ya wuce ya ga ya mallaki Taslim ta ɓangaren shi a rayuwar shi, don shi kaɗai ya san san da yake yi mata daga ranar da ya fara sanya ta a idanuwarsa, amma ga shi yau ya mallake ta. A daren farkon su sun fara fuskantar matsala a rayuwarsu. Wayar sai ya ɗauko ya shiga gallery ya ringa kallon hotunan ta sosai. "I love you, Taslim. Why you don't love me?" Ya faɗa yana rungumo wayar a ƙirjinsa. Wayarsa ce ta fara ringing, ya duba ya ga Izuddin ke kiran shi. Ɓacin rai ne ya bayyana akan fuskarsa, ya rejecting ɗin kiran don ya san bakar magana zai gaya masa. Ci gaba da kiran shi, ganin in ma bai ɗaga ba ba hakura zai yi ba, ya sa ya ɗaga a fusace. "Malam, lafiya kake kira na?" "Haba abokina, dan na kira ka sai ya zama laifi? Kiran ka ba alheri ba ne a gare ni." "Ehem. Haba Kamal, kira ka fa na yi maka ban gajiya. Ya kamata ka shigo mu haɗu saboda mu san shirye-shiryen da za mu yi, don ka san bana da amini sama da kai. Lokacin bikina na matsowa shine zaka mun rashin mutunci ko? Kai da bikin kan haka na maka, ka ji ko? I'm sorry, ka san wani sa'in ma kanka ba daɗi. Yanzu dai sai ka faɗa min maganar da ka sa. Yanzu na san in na matsa sai ka faɗa min maganar da zai hana ni ma bacci." Ƙyalƙyalewa ya da dariya, "Angon Yusra da Taslim. Kana jin daɗin ka fa, ga 'yar 16 ga 'yar 20 plus. Kaga abin da ke haɗa ni da kai kenan ko? Wallahi zan kashe wayata. Sorry abokina, dama so nake dan Allah na ce ma gobe za a zo a yi wa Suhaima jere. Ina so ka sa a share min gidan a wanke dan wallahi bana da lokaci." "Ba matsala. Allah ya kai mu goben." "Amin." Ya katse wayarsa. Na ɗauka ma magana zai kuma kwaɓa min, shi yasa ma na ji abun ya ɓata min rai. Amma tun da wannan ne ba wani matsala. Ya faɗa yana miƙewa hanyar ɗakinsa.
Izuddin kuwa tun lokacin da aka ɗaura auren Taslim da Elbran ya fara ƙoƙarin cire ta a ran shi, dan ya san ta riga da ta yi mishi nisa. Abin da ya sa komai ma ya zo mishi da sauƙi, saboda shi ma nan da kwana 5 zai angwance, shi yasa bai damu ba, dan yana kyautata zaton Suhaima sai ta fi Taslim daɗi. Ga ta 'yar yarinya da wannan tunanin yasa ya manta Taslim a rayuwarsa. Suhaima ko tun ranar da suka je bikin Taslim suka dawo ta fara tunanin magungunan da su maganganun da su Fatima suka gaya mata. Haka kawai ta ji bata yadda da Izuddin ba. Tabbas akwai ƙamshin gaskiya a maganar Fatima. Idan kuwa da gaske ne Izuddin mayaudari ne, mazinaci, ya haɗu da daidai shi. Bai sani ba tunda dai abun ya zo da haka. Gwara ma ta kira Alhaji Tanimu ta ce mishi su haɗu dan tana buƙatar kuɗi. Dama dan Izuddin ta yi kwaitin. Tunda dai yanzu abun ya zo kar ta san kar ne, ta ma daina wahalar da kanta tana cushe-cushen iska da shaye-shayen magunguna. A ranar ta kira Alhaji Tanimu ta faɗa mishi gobe za ta zo ta gan shi a guest house ɗinsa don tana da buƙatar wasu kuɗaɗe. Ta kashe wayar ta fara lissafin abubuwan da za ta yi da kuɗi idan ta je guest house ɗinsa. Bayan an gama abubuwa za a yi abun nan kuma sai a yi abun can. Taslim tana kwance a ɗakinta tana chatting da Fatima. Yusra ta shigo ɗakin da sallama, ta ce ta zo su ci abinci. Ta ce mata ga ta nan zuwa. Yusra ta juya ta bar ɗakin, miƙewa ta yi ta nufi gaban madubi ta ƙara shafa hoda a fuskarta, ta shafa wet lips. Sanye take da orange ɗin shirt skirt. Orange ɗin skirt har ƙasa da farar top mai ratsin orange a jiki. Ta nufi falonta, a nan ta tarar da Yusra a zaune ita kaɗai, zama ta a ƙasa ita ma tana kallon TV da ke a kunne, inda ake shirin Daɗin Kowa a tashar Arewa 24. Yusra matso da farantin da ke ajiye a tsakiyar falo. Yusra matso da farantin da ke ajiye a tsakiyar falo ta yi ta fara zuba musu abinci. Taslim a ranta tana so ta tambayi Elbrahim, amma ba ta so Yusra ta san halin da suke ciki, don rabonta da shi tun da ranar da suka kuma haɗuwa suka ci abinci. Don a ɗaki ta yi zamanta, inda ta rinƙa jiyo motsinsa a falo. "Anti, ki kira mana yaya ya zo mu ci abinci," Yusra ta faɗa. Gaban Taslim ne ya faɗi don tana tsoron ta je ta kuma ya kuma koro ta. Amma ba ta son Yusran ta san halin da suke ciki, yasa ta miƙe ta yi hanyar ɗakinsa. Tura ƙofar ta yi haɗi da sallama, ya amsa yana tsaye yana fesa turare, da gani shi ma wanka ya yi, yana sanye da kaya marasa nauyi. Sun koyar da kanta ta yi ta ce mishi ya zo su ci abinci. Tun da ta shigo ya zuba mata idanuwa yana kallon ta, don ba ƙaramin kyau ya ga ta yi mishi ba. Takawa ya je har gaban ta ya ɗago da fuskar ta ya ce, "Kin yi kyau." Zuba mishi idanuwa ta yi ita ma, hawaye na neman zubo mata, har ga Allah tana ƙaunar Elbrahim. Girgiza mata kai, "Kar ki sake hawayen nan su zubo, Taslim. Dan na ce kin yi kyau shine zaki min kuka?" Bata ce mishi komai ba, illa ma sun koyar da kai kawai da ta kuma yi. Riƙo hannuwanta yayi suka je waje. Yusra kuwa ganin Taslim ta ɗan daɗe yasa ta fara jera tsaki. Daga ta kira yaya ta je ta zauna sai abinci ya huce tukunna, ta ce a zuciyarta. Ganin sun fito ne yasa ta daina, ta saisaita fuskarta ta saki murmushi. "Yaya, har ka kwantar ne?" "No, ba kwanciya na yi ba, wanka na yi," ya faɗa yana zama a ƙasan kafet. Matso matso musu da abincin tai, suka yi bismillah suka fara ci. Elbrahim yana ci yana satar kallon Taslim. A haka suka kammala cin abinci, Yusra na kwashe filet ɗin ta yi waje. Taslim miƙewa ta ita ma za ta tafi ɗakin ta yi riƙo hannuwan ta yi ce, "To, zauna sai mun yi kallo. In ya so ƙarfe 9:30 sai ta je ta kwanta." Komawa ta yi ta zauna suka ci gaba da kallo. Inda shi kuma rabin hankalinsa na a kanta. Rabin hankalin shi na a kanta. Ga wani sha'awarta da yake ji. Ƙarfe 9:10 ya sauka ƙasa ya nufi ɗakin Yusra don ya mata sai da safe. Tura ƙofar tare da sallama ya ta amsa, tana zaune a gefen gado da waya a hannunta tana danne-danne. Kusa da ita ya je ya zauna ya karɓe wayar daga hannuwanta yana ya ga game take yi. Don Yusra ba ta chatting tun a gida abbanta ya hana ta. "Sweetheart, ashe kin iya temple?" "Na iya mana yaya." Miƙa mata wayar yayi, "Dama zuwa ne don Allah ne miki sallama don kwanciya zan yi, kin san gobe zan je ofis, gwara na kwanta da wuri saboda ma tashi da wuri." "To yaya, sai da safe, ba dai wata matsala ko?" "Babu yaya." "To shikenan." Ya miƙe tare da miƙar da ita.
Rungumo ta yayi mata kiss a goshi, ya cika ta, yace, "Sai da safe." Ta ce, "Allah ya tashe mu." Ya fita waje. Kwanciya ta yi ta lumshe idanuwanta tana shakar kamshin turarensa. Son shi na ratsa ta, yana huda ta ta ko'ina. Yana zuwa falo Taslim ya ga bata nan, ɗakin ta ya nufa. Ya tura ƙofar haɗi da sallama, amsawa ta yi gaban tana faɗuwa don bata san da wace ya zo ba. Zuba mata idanuwa ya, "Ni zan je na kwanta. Inda matsala?" Girgiza masa kai tai, ya ce, "To shikenan, sai da safe." Ya juya zai fita. Kamal tsayawa ya ba tare da ya juyo ba. Tasowa ta yi ta je gabansa ta tsuguna ta riƙe kafarsa. "Don Allah ka yafe min, insha Allah ba zan sake gudar ka ba, na yi kuskure. Na san abin da na yi ban kyauta ba. Fushinka a gare ni ba ƙaramin masifa ba ne." Ta faɗa tana fashewa da kuka. Ɗago ta yi da sauri ya rungumo ta, ya haɗa bakinsa da nata ya fara kissing ɗinta. Romancing yake sosai inda ya yi kan gado da ita suka zube. Hankalinsa ya kai ƙololuwar tashi. Taslim da dama a gwiwa take bata ɓata masa lokaci ba ta fara maida masa martani. Haka ma ya ƙara haukata Ibrahim, ya cire kayan jikinsa, ya yi nasarar cire mata siket da rigar da ke jikinta, ya kai hannuwa zai cire mata pant ɗinta. Ya tuna yanda ta hana shi jiya. Gudun kar tarihi ya maimaita kansa ya sa ya ɗauki hannuwansa, don daga jiya zuwa yau ya ji jikinsa saɓanin da suka samu da Taslim. Ya ji a jikinsa ba kaɗan ba. Ci gaba ya da wasanni da ita har sai da ya samu biyan buƙatar sai ya sauka daga kanta ya koma gefe ya rinƙa sauke numfashi. Taslim kuwa jin da ta yi ya fasa cire mata pant ne ya sa hankalinta ya tashi, don tana tunanin in bai kusance ta ba ya ƙware ta, don ta kai munzalin da ba za ta iya haƙura ba. Har za ta yi mai magana amma kunya ya hana ta ta yi mishi magana. Ya sauka daga kanta, juya masa baya kawai ta yi, hawaye na zubo mata, zuciyarta kuma tana tunanin me yasa bai kusance ta ba. Me ne ta yi masa? Ko me yake tunani yasa ya ƙi kusance ta? Matsowa ya yi ya rungumo ta, a haka bacci ya ɗauke su. Taslim kuwa baccin ma bai yi gigin ɗaukar ta ba, domin gabaki ɗaya ta riga da ta gama fita a hayyacinta. Kwana ta yi tana tunanin halin da take ciki don ta fara cutuwa. Idan haka zai rinƙa yi mata, amma ta ya za ta yi mishi magana? Domin ta riga da ta gama duk abin da ake ji to tana jin shi. Tun daga lokacin haka yake mata, zai yi wasanni da ita sosai har yanzu, har ya zo ya samu biyan buƙatarsa, ba wai don baya sha'awar ya kusance ta ba, sai dai yana tsoron abin da zai biyo baya. Inda kuma yake jin daɗin wasa da ita, dan fatan jikin Taslim ƙamshin shi ba kaɗan ba ne, ga ƙamshi ga laushi. Kamar ma ƙara linka laushi da ƙamshi ake yi, haka yake ji har cikin zuciyar shi da ɓargon shi yake ji, har baya so ya rabu da jikinta in suna bacci. Taslim kuwa daurewa kawai take tana nuna masa alkunyarta, dan ba ƙaramin cutuwa take ba. A matsayinta na wacce ta sha gyara sosai tana buƙatar ya sadu da ita, amma gashi ya ɓullo mata da sabon salo, sai dai ya yi wasa da ita, in ya samu biyan buƙatarsa shi kenan. La'akari da halin da take ciki, in ta fara tunanin ko dai ƙyanƙyaminta yake shi yasa baya so ya sadu da ita. A haka take cikin damuwa ta bar komai a ranta. Ana saura kwana 2 ya bar wajen Taslim aka fara bikin Izuddin, inda Elbrahim ya yi ta zirga-zirga, in ya fita da safe baya dawowa sai dare. Dan fati Izuddin ya haɗa wajen kala huɗu, inda Suhaima ta nuna a rage yayi yawa, ya ce bai yadda ba, kamar bikinsa a ce ba a yi fati ba. Ai ba za a yi ba, zai yiwu ba, dole ne a yi fati. An zo an yi wa Suhaima jere a gidanta da ke kallon gidan Elbrahim. Komai na gidan iri ɗaya ne, inda Elbrahim ya nemi su Taslim su shiga su taya su jere. Kayan Taslim ta ƙi zuwa, sai Yusra ce ta je. Tsadaddun kaya Suhaima ta siya na zamani, ba laifi kayan sun yi kyau sosai. A ƙasa aka jera mata kaya, inda Izuddin ya haɗa sama. Hajiyarsa, ko in ce Hajiyar Ibrahim ce ta ɗauki nauyin yin Mother's Night, don ta ce Izuddin ɗanta ne shi ma. An yi kamun Suhaima a Season 7 Restaurant, inda amarya ta haɗu tana ƙyalle, ko ina na jikin amarya yana ɗaukan ido. Yusra ce kaɗai ta je kamun, don Taslim cewa ta yi ba za ta je ba. Bayan an gama kamun, Izuddin ya zo wajen Suhaima. Na fito Ta fito ta same shi a mota. A lokacin bata cire kayan jikinta ba. Zuba mata idanuwa yana kallon ta don wani haske ta ƙara yi ta cicciko. Wannan kallo haka kamar ma yau ka fara gani na, ta faɗa tana jingina a jikin motarsa. Baby na, kin ga yadda kika ƙara kyau kuwa? Ga wani ƙyalli da kike, please menene sirrin? Ba wani sirri fa. Gyara jiki kawai dai aka yi min. Gyaran jiki kawai aka yi min. Ta faɗa tana duba jikinta. Ƙurawa ƙirjin nata idanuwa ya da ya fi tafiya da imaninsa. Nan da nan hankalinsa ya fara tashi. Jiya kamar ma ya koma ya rungumo ta dan dai kawai dai Suhaima za ta iya yi mishi wata fassara ta daban ne yasa. Dan ya daɗe rabonsa da mace, shi yasa duk ya biya matsu a ɗaura musu aure. Dan ya san ranar da zai ɗaga mata ƙafa duk da bajin ce kwana zai ba zai taɓa barinta ba yana abu guda ɗaya. Wallahi ba ɗaga ƙafa, ya ma wa kansa wannan alƙawari. Baby na, baby na, gaskiya na matsu a yi aurenmu wallahi kamar in jawo ranar. Lallai kam in kwantar da hankalinka, jibi an ɗaura mana aure. Kwantar da hankalinka ka daina ɗaga hankalinka. Cije leɓe yayi ya kanne ido ɗaya. Ki shirya, ki shirya nuna min soyayya ranar, ki ajiye wannan kunyar taki a gefe. Allah ya nuna mana rai da lafiya. Haka suka ci gaba da hiransu cikin so da ƙauna. Washe gari tun ƙarfe 7 aka fara tafiya Mothers Night ɗin da Hajiyar su Ibrahim ta shirya a Chinese restaurant, inda amarya da ango suka yi shiga kusan iri ɗaya. Izuddin na sanye da dakakkiyar shadda maroon da baƙin hula. Suhaima kuwa ta sa maroon ɗin material da baƙin gwaggwaro. Kasancewar ta fara ba ƙaramin amsar ta kayan yayi ba. Ibrahim da ƙyar ya samu ya shawo kan Taslim ta je, dan sai da ma ya nuna mata maɓacin ransa, ya ce kuma rashin zuwanta zai iya sawa a zargi wani abun tunda dai hajiyarsa ce ta haɗa. Taslim sai da ta gayyaci Fatima saboda tsaro. Ita ma Fatima ta gayyaci Mashida. An fara gudanar da biki inda aka nemi abokin ango ya zo ya ba da tarihin ango. Ibrahim ya fito ya ba da tarihin ango har da faɗan kyawawan halinsa. Fatima da Taslim sakin baki suka yi suna kallon Ibrahim. Shi kuma Izuddin ya ji wani daɗi ya kama shi dan an yabi halinsa, dan ya san Suhaima za ta yi murna ta samu miji na gari. Bayan Ibrahim ya gama bada tarihin ango, aka buƙaci ƙawar amarya ta zo ta bada tarihin amarya. Wata ƙawar Suhaima ita ma ta fito ta bada na Suhaima, ta koma ta zauna. Fatima sai hararan Izuddin take duk da ba kallon ta yake ba dan bai ma san sun zo ba. MC ne ya buƙaci amarya da ango su fito su yi rawa. Suka fito tsakiyar fili, Ibrahim ya fara musu liƙi. Hajiyar Ibrahim da umman Izuddin su ma suka fito suka fara yi musu liƙi. Yusra da Taslim ma fitowa suka yi suka rinƙa yi wa hajiyar su Ibrahim ɗin liƙi. Izuddin ya zuba wa Taslim ido. Taslim kan Suhaima ta koma ta fara yi mata liƙi, tana ɗaga kanta suka haɗa idanuwa da Izuddin, wani mugun harara ta watsa masa ta bar filin. Ibrahim kuwa duk abin da ake a idonsa ne, ganin Taslim ta bar filin ne ya sa hankalinsa ya kwanta. Fatima kuwa tunanin abin da ya kamata ta yi wa Izuddin take, Mashida ta yi wa raɗa a kunne. Suka tashi suka nufi filin rawa. A lokacin abokanan Izuddin ke ta liƙi su Ibrahim sun bar fili. Da rawa suka ƙarasa filin, Izuddin na ganin su gaban sai faɗi dan ya san akwai abin da za su yi na mugunta tun da suka zo. Suhaima kuwa tana ganin su ta gane su. Liƙi Fatima da Mashida suka fara yi wa Suhaima. Fatima ta je ta ja daga gefenta ta ɗan sunkuyo yadda Suhaiman za ta ji mai take ce mata. Kin dai dage sai da kika auri ɗan akuyan nan shi. Shawarar da zan baki shine kar ki yadda ya zo kusa da ke ba tare da an yi mishi gwajin HIV ba. Shawara nake baki dan baki san wane ne Izuddin ba, ta ce mata. Ta bar gefenta sai da ta watsa wa Izuddin wani mugun kallo, ta ja hannuwan Mashida suka bar filin. Izuddin kuwa hankalinsa a tashe yake dan bai san mai Fatima take gaya wa Suhaima ba. Suhaima ma kuwa tunani ta fara yi, HIV kuma akwai matsala. A haka aka gama gudanar da biki inda aka ci aka sha aka yi hotuna. Ango kuwa hankalinsa kasa kwanciya yayi sai da su Fatima suka tafi hankalinsa ya ɗan kwanta nan ma kaɗan. Bayan an tashi wani abokinsa ne ya ja motarsa suka fara kai Suhaima gida. A lokacin ta zo fita daga motar yake tambayar ta mai Fatima take ce mata ɗazu. Ta ce mishi haukanta kawai ta faɗa mata. Ba ya ce tana da taɓin hankali ba. Washe bakinsa ya ce wallahi.
Ya ce wallahi taɓin hankali ne da ita, duk abin da za ta ce ƙarya take yi, don kawai dai bai auri yayarta ba ne shi yasa take ta hauka. Ta ce ta sani, shi yasa ma bata damu ba. Suka ɗan taɓa hira, ta sauka ta shiga gida. Tana shiga ɗakin su ta wurgar da box ɗin hannuwan da ta fara safa da Marwa a ɗakin. Da gaske ne Izuddin mazinaci ne, yana ɗauke da cuta? Ai kuwa idan haka ne dole na yi taka tsantsan. Gobe in an kai ni ba zan yi saurin yarda da shi ba, don ba zan zo ya sa min cuta a banza ba. Ta ce ta ɗauko wayarta ta kira Alhaji Tanimu. Yana ɗagawa ya ce, "Amarya, kin sha ƙamshi." "Alhaji, gobe ne fa ɗaurin aure na, dan Allah ina so ka zo, dan bana so yayye na su gane kai ba babban baban ƙawata ba ne." "Kar ki damu, zan zo insha Allah, zan yi missing ɗinki zanga zanga. Da yake zan yi missing ɗinki zanga zanga." Da yake haka yake ce mata saboda tana da ƙirji sosai. "Ai ni ma zan yi missing ɗinka, amma kar ka damu, zan rinƙa kiranka a waya." "To shikenan, ba damuwa, sai na zo ɗaurin aure gobe. Allah ya kai mu." Ta katse wayar. Washe gari ƙarfe 11 dubban mutane suka shaida ɗaurin auren Izuddin da Suhaima a kan sadaki ₦100,000. Izuddin sai washe baki yake yana gaisawa da mutane, a ransa kuma yana Allah Allah dare yayi a kai masa amaryarsa. Bayan ɗaurin aure gidansu Ibrahim suka wuce, inda Ibrahim ɗin ya organizing receptions. A nan aka yi hotuna, aka ci aka sha. Ƙarfe 4 aka kai amarya. Bayan tsofaffi sun tafi, ƙawayen amarya suka fara shirin tafiya picnic ɗin da Izuddin ya haɗa a Tahir Guest Palace. Amarya shigar wani doguwar riga ready made ta yi pink, ta yafa wani net. Izuddin kuma ya sa baƙin suit da necktie pink. Ba ƙaramin kyau suka yi ba. Ibrahim kuwa ƙin zuwa yayi dan ya ce wanda ya je ma sun isa. Aka ji aka ci aka sha aka yi hotuna. Izuddin sai rungume Suhaima yake, ita kuma tana ta ture shi. Ƙarfe 9 suka tashi, Izuddin ya sauko amaryarsa a mota. A hanya ya tsaya ya siya musu kaji da lemuna, ya siya fiya Power House guda biyu suka tafi. A wani kemis ya kuma tsayawa ya siya wani tabs na ƙarin ƙarfi suka tafi gida. Suna zuwa gida ya shigar da motarsa ya kulle gate, ya zo ya same ta a tsaye a jikin mota. Ya ce, "Mu je ko?" Ya buɗe bayan motar ya kwaso ledoji suka yi cikin falo. Zama ta yi a ƙasa ta sunkuyar da kai tana murza hannuwanta. Ajiye ledojin hannuwansa ya zo ya durƙusa a gabanta. "Baby na, wai ya na ga kina abu kamar ma baki da lafiya?" Ya ce yana riƙo hannuwanta. Ƙara sunkuyar da kanta ta yi ta ce, "Lafiya ƙalau, ko dai yunwa kike ji? Dan na ga ɗazun baki wani ciwo abinci ba. Bari na ɗauko plate in juye mana kaza mu ci, dan na ma san yunwa kike ji." Ya miƙe ya nufi kicin dan ya ɗauko plate. Suhaima haka kawai ta ji jikinta ya yi sanyi dan da ta ga rawar ƙafar da yake a kanta, dan tun a mota ta ga ya sha Power House. Tunani take in ya zo ya ji ta a buɗe, ya za su ƙare da shi? Gashi Fatima ta ce mata yana ɗauke da cuta, yanzu ya za ta yi? Dawowa ya yi da plate a hannunsa, tumbler cup ya ajiye a gaba, ya ɗauko leda ya zo ya juye kaza, ya zuba yogurt mai sanyi a tumbler cup, ya ce, "Bismillah." Ganin ta ƙi motsawa ne yasa ya ɗago ta ya ɗora ta kan cinyarsa, ya cire mata net ɗin da ta rufe jikinta da shi. "Wow," ya faɗa da sauri da ya tozale da manya-manyan nonuwanta. Ya kai musu kiss, ya ɗago yana kallon ta har idanuwansa ya yi ja. "Allah ya yi miki sura, baby na, a rayuwa ina so in ga mace tana da dukiyar Fulani. Buɗe bakinki," ya ce da ita. "Buɗe bakinki." Buɗe bakin ta a hankali ya sa mata kaza, a haka ya rinka bata yana shinshina ta yana mata kiss har ta ce ta ƙoshi, sannan shi ma ya ci. Ture plate ɗin ya a gefe ya ce, "Baby na, mu je mu kwanta don na ga alamar kin gaji." Ɗaukan ta yayi cak a hanyar ɗakinsa ya kai ta. A kan gado ya dire ta a ɗaki ya fara cire kayansa, binsa ta yi da kallon mamaki, yana gama cire wandonsa ya nufo gadon gadan-gadan. Miƙewa ta yi ta ce, "Ya haka Izuddin, ko sallah da ake yi na godiya ga Allah ba za mu yi ba?" "Baby na, na ma manta ne wallahi, a matse nake ne shi yasa duk kin bi kin rikita ne. Bari in yi sauri in yi alwala mu yi sallar," ya ce ya nufi banɗaki da gudu. Bin bayansa Suhaima ta yi da kallo ta ce, "Turƙa shi, akwai matsala." Tana ganin ya shige banɗaki ta tashi da sauri ta bar ɗaki ta shiga ɗaya ɗakin ta kulle, ta jingina ne a jikin ƙofa ta dafe ƙirji don ta tsorata da Izuddin, ba wai don tana tsoron ya kusance ta ba, sai don tana tsoron cutar da aka ci yana ɗauke da shi. Izuddin kuwa a gaggauce alwala ya fito. Kan bala'i, ni Suhaima za ta yi wa wayo ta gudu.
Barin ɗakin yayi, ya gudu ya nufi ɗaya ɗakin, ya je yana ƙwanƙwasawa. "Suhaima, please, dan Allah ki buɗe min, kar ki min haka." Bugawa yake da iya ƙarfinsa, ganin ko alaman buɗewa ma bata yi ba, yasa yayi sama da gudu ya je ɗauko bunch of keys ɗin gidan, ya zo yayi ta gwadawa har sai da ma ya buɗe. Shigewa yayi da sauri ya nufi wajen Suhaima da ke ƙoƙarin shiga banɗaki. Taku biyu ya kamo ta. "Haba Suhaima, ya zaki min haka? Kin san yadda na daɗe ina fama da sha'awarki a zuciyata." Ya faɗa yana ɗauko ta cak yayi kan gado da ita. Ya fara ƙoƙarin cire mata kaya. "Don Allah Izuddin, ka ƙyale ni, ko sallar ba za mu yi ba," ta faɗa tana fashewa da kukan munafurci. To, kun bi kun tsaya kuna saurara, kuna son ku ji inda za a yi abun ko? To ni Sadiq Namiji Wani a nan zan dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Jiya kowa yana ta neman abun nan ɗin, to shikenan, za a san yadda za a yi.